Shin me ake nufi da zaɓe?
Zaɓe wata hanya ce wacce ake zaɓen 'yan siyasa ko kuma shugabanni ko kuma wakili.
Waɗanda mutane suke ganin sun cancanta su shugabance su.
Zaɓe sun kasu kashi daban-daban.
Kamar su zaɓen fidda gwani.
Da kuma zaɓen gama gari da dai sauransu.
Zaɓen fidda gwani na nufin samar da ɗan takara wanda zai wakilci jam'iyya.
Akan yi amfani da mutane kalilan da ake kira wakilan jam'iyya.
Ko kuma delegate a wajen zaɓen fidda gwani.
Zaɓen gama gari zaɓe ne wanda mutane suke fitowa kwansu da kwarkwatansu.
Don su zaɓi wanda suke so a matsayin wakili ko kuma shugaba. Wasu abubuwa ne suke baka damar yin zaɓe?
Na farko, ka kasance ɗan Najeriya.
Na biyu, sai ka kai shekara 18.
Na uku, ka kasance ba wata dokar ƙasa da ta hana ka kai zaɓe.
Na huɗu, dole sai ka zama mazaunin wannan mazaɓa.
Na biyar, sai kana da katin zaɓe.
To wai shin menene mahimmancin kaɗa ƙuri'a?
Ƙuri'arka ita ce ƙarfinka, tunaninka, ra'ayinka, makaminka.
Da za ka iya amfani da ita don ganin ka samu shugaban da ke fatan ya jagorance ka a lokacin zaɓe mai zuwa.
Nakan yi mamaki matuƙa idan na ga mutane, musamman masu ilimi.
Ko wani wanda ya san me yake yi yana faɗi shi ya daina zaɓe.
Ko shi ba zai yanki katin zaɓe ba.
Ko kuma a bashi kuɗi domin zaɓen ra'ayin wani.
Ko kuma ya yi zaɓe don wata buƙatarsa ba ta al'umma ba.
Ko kuma zaɓen wakilai marasa nagarta da gangan.
Da wasu 'yan siyasa masu amfani da kayan constituency domin sayan delegate.
Da masu canja jam'iyya domin cikar burinsu.
Shin menene makomar wanda ya ci kuɗi a matsayin delegate?
Shin ta yaya za a yi mu gane shugaba nagari, jajirtacce kuma mai nagarta?
Shin ta yaya za mu magance matsalolinmu?
Ina mafita ga 'yan ƙasarmu?
Ku biyo mu a cikin shirinmu na Ƙuri'ata 'Yancina.
Ƙuri'arka 'yancinka.
Ƙuri'arka 'yancinka.
Ƙuri'anmu 'yancin.